Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na labaran mako. Taku Sa'adatu Hussein nake cewa assalamu alaikum. Fitaccen jarumin nan na ƙasar Indiya, wato Shah Rukh Khan, na ɗaya daga cikin jarumai 15 da ƙasar Saudiya ta karrama su da lambar yabo mai taken Joy Excellence Award. Bikin ya gudana ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Gwamnatin jihar Nasarawa ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abdullahi Esile ta fitar da jerin sunayen kwamishinonin da za a tantance su a ranar Litinin. An zaƙulo jerin sunayen ne daga kowace ƙaramar hukumar da ke faɗin jihar, a yayin da aka samu mutane 15, uku daga ciki daga ƙaramar hukumar Lafiya. Ƙasar Saudiyya ta buɗe ƙofa ga masu yawon buɗe idanu daga ko'ina a faɗin duniya. Sanarwar ya fito ne daga bakin ministan kula da harkokin yawon buɗe idanu na ƙasar, Ahmad Al-Khattab, a yayin da ya ce hakan zai samar da kuɗaɗen shiga wa ƙasar. Gwamnan Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya baiwa malamai 30 da ke zaune a ƙasar Saudiyya kwangilar yi wa Borno addu'o'i game da 'yan Boko Haram, tare da yi wa ƙasarmu Najeriya addu'ar zaman lafiya. A cikin malaman har da wani dattijo da ya shafa shekaru 40 a cikin Ka'aba yana addu'o'insa. Zancen da ya fi jawo hankali a shafukan sada zumunta shine kalaman ministan noma da yake cewa da naira 30 kacal a Najeriya mutum zai ci ya ƙoshi. Ministan kuɗi Zainab Shamsuna ta ce gwamnati za ta kashe kimanin biliyan 450 game da tallafin man fetur. Kasafin kuɗin na bana ya kai kimanin naira tiriliyan 10.33. Wasu kuɗin za a ranto su daga gida da kuma ƙasashen ƙetare. Duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen labarunmu na mako, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Taku Sa'adatu Hussaini nake cewa wassalamu alaikum.